Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da ya saba kawo muku batutuwa da suka shafi al'umma kai tsaye. Kamar kowanne makon, yau ma a cikin shirin muna tare da Kwamar Abubakar Manil Abubakar Kofar Mata. Kwamar, sai a yi sallama da masu kallonmu.
A jama'a, assalamu alaikum.
Na, yau shirin namu zai yi duba ne kai tsaye ga batun komawa makaranta da gwamnatin tarayya ta lamunce a wannan karan. Malam Abubakar, gwamnatin tarayya ta ba da izinin a koma makarantu a faɗin ƙasar nan. Kasancewar ka ɗalibi, an sha hutu, an zauna a gida har na tsawon watanni 8 ko 7. Wanne shiri kuka fara a matsayinku na ɗalibai domin tunkarar komawa makaranta?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka min wannan tambayar, ita gwamnati kowa a ƙarƙashin ta yake, kuma abin da gwamnati ta ce a yi shi za a yi. Sakamakon zaman da aka yi a gida ma gwamnati ce ta ce a zauna, kuma yanzu ta ce a koma makaranta. Don haka dole ne za a koma makaranta. Shirin da muka fara yi shine kamar yadda gwamnati ta ba da dokar cewa idan an tashi za a koma makaranta, da akwai shirye-shirye kayan kariya da za a yi amfani da su na wannan cuta ta coronavirus.
An tanade su kenan.
An tanade su. Alhamdulillah, an tanadi wa'annan kaya, a sanitizer da face mask da kuma har safar hannu ma irin ta me sunanta, irin ta ledan nan.
Na.
Irin ta su ma mun tanade su domin amfani da, saboda dai kar ka gaisa da wani, idan ka yi amfani da ita sai ka jefar ka sa a kwandon shara.
Na.
Shi ma face mask ɗin ba wai guda ɗaya aka tanada ba. Ka san shi a ƙa'idar face mask, idan ka sa shi a rana ɗaya ka cire shi, ya tashi daga aiki.
Ba a wanke shi?
A ya tashi daga aiki.
Na ga kaman akwai wanda za a iya wankewa.
Eh to, ka san face mask ɗin kala-kala ne. Akwai wanda na ga teloli ma suna ɗinkawa irin local na yadi, da kuma wanda ake sayarwa irin blue ɗin nan, da wanda ake sayarwa baƙi mai ciki da baya. To a ƙa'ida wanda za ka yi amfani da shi shine wannan blue mai farin igiyar nan.
Na.
Kana yin amfani da shi a rana ɗaya ka cire shi, kawai sa shi a dustbin, ya gama yawo.
Na.
To majority gaskiya wasu mutanen ko wasu ɗaliban ba za su iya jure cewar yau na sa, gobe na sa sabo, jibi na sa sabo, ba za su iya ba. Saboda haka muka ɗan sissiyi wannan face mask ɗin da yawa, domin idan wani ya sa ya cire, ba ma so ya sake maimaitawa gobe. Idan ya sa ya cire gobe kuma, idan Allah ya sa, in Allah bai bashi ikon siyan wani ba, a wanda muke da shi sai mu ɗauka mu bashi.
Na. Baya ga shirin kayayyaki da kuka mallaka ko kuka tanada don komawa makaranta, a wancan lokacin ya kuka tafi kuka bar makaranta? Duba da cewar da yawa ana cewar ɗalibai sun manta karatu, wasu ma jakarsu ta ɓace. A ya kuka tafi kuka bar makarantar, kuma yanzu wanne hali kuke ciki lokacin da ake dab da za a koma karatu?
To a lokacin da muka tafi muka bar makaranta, lokacin an kusa gama semester guda ɗaya, wato first semester. Domin already cikin wasu makarantu kamar makarantarmu an fara ma test, wanda ina tunanin an yi biyu zuwa uku, wanda a lokacin kafin a tafi makaranta bai fi saura sati 2 zuwa 3 a fara exam ba. A wannan hali muka tafi muka bar makaranta. To yanzu kuma an zo an zauna a gida. Dama zaman da aka yi na gida ba wai zaman karatu ba ne. Kowa ya san ba wai zama aka yi na karatu ba, amma wasu da yake suna da ɗan wayo, wasu daga cikin ɗaliban an samu masu wayo, sun yi amfani da wannan hutun sun yi karatu sosai. Wasu kuma ba su samu damar yin wannan karatun ba. Kuma shi karatu idan ka bar shi misali da kwana ɗaya, aƙalla zai baka da kwana 3. To misali na yi wata 6 ban je makaranta ba ko ban ɗauki littafi na na duba ba.
Semester 2 kenan.
Semester 2. Yanzu sai aka ce min next week za a koma makaranta. Kaga ai wancan karatun da na yi shi a baya ya ruguje. Ya ruguje. Dole ne in ɗau ɗamara in sake zage dantse wajen ganin cewar na tsaya na sake yin wani karatun Na ɗora fiye da yadda na yi a baya. Kuma a wannan gaɓar nake son in ɗan nemi alfarma ko in ba da shawarwari ga hukumomin makarantu.
Kafin nan, Malam Abubakar, kana da ƙanne?
Ina da ƙanne.
To su ƙannenka misali da suke a makarantu irin na firamare, su wanne irin shiri aka yi musu wajen komawa makarantu?
To, da yake ka ce ƙanne, ina da ƙanne na gida, ina da ƙanne na waje.
Eh. Na'am.
Kuma musamman mu akwai waɗanda muke kula da su. Ko da yake akwai wani da ya taɓa min wani tambihi cewa marayu yanzu kala biyu ne.
Na'am.
Akwai marayu masu iyaye, akwai marayu marasa iyaye. Marayu marasa iyaye su ne waɗanda iyayensu suka mutu suka bar su. Marayu kuma masu iyaye su ne waɗanda ga iyayen amma ba su da wani ƙarfi, ba wai ƙarfi na jiki ba, ba su da wani ƙarfi na tattalin arziki da za su iya kula da waɗannan yaran nasu.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah, kusan kowane lokaci idan za a koma makaranta ko an yi hutu ko sabon session ya zo, mukan tanadi kayayyakin karatu na yara, musamman littafi da jaka. Wani ma in takalminsa ya lalace mukan iya tanadan masa. In ba zan manta ba, wannan session ɗin da ya wuce, sabon yara da aka ɗiba, akwai yaran da muka siya waɗannan littattafai da jakunkuna har da takalma, wanda kuma aƙalla yaran sun kai mutum 40.
Na'am.
Kuma wannan shiri muna nan muna cikin shiri cewar ganin yanzu an kusa komawa makaranta, yaya za a yi yaran nan da muka sama littattafai yanzu fa in mutum 40 ne da yanzu za su iya zama 80 ko 100.
Kuma ɗalibai ne, idan an ba ku tallafin so kuke ko?
Eh, gaskiya ne, duk da mu ma ɗalibai ne, idan an ba mu tallafin so muke, amma mukan ɗan yi ƙoƙari wajen ganin ka san shi koyaushe idan kana tsaye kana hango na sama da kai, to a rayuwa za ka ɗan samu matsala.
Na'am.
In kana duba na sama da kai a ɓangaren wani abu, to ka ɗan dinga na duba kuma na ƙasa da kai, yaya rayuwarsu za ta kasance. Kai idan misali kana iya cin abinci sau uku, sau huɗu, sau biyar a rana, akwai wani sau biyu yake ci, wani sau ɗaya yake ci. In kana sa kaya duk sati za ka sa kala ɗaya, akwai wani duk sati bai fiye sa kala uku ba.
Na mu kalli batu na karatu da aka bari a cikin makaranta. Idan an koma, mu fara duba ga 'yan firamare, shin idan an koma makaranta a ɗora musu a ci gaba da karatu ko kuma a ɗan dawo da su baya? Wanne tsari kake ganin ya kamata a bi?
Ai wannan tsarin ba wai ma 'yan firamare one ba.
Tunda kai ma ɗalibi ne. Na'am, eh.
Ya kamata mahukunta na kowace makaranta, idan Allah ya sa an koma makaranta, kowane aji from primary 1 ne, primary 2 ne, ko JS1 ne, ko 2 ne, ko level 1 ne, ko level 4 ne, kafin a ɗora musu da sabon karatu ya kamata a tuntuɓi na baya.
Na'am.
Ta yaya za a tuntuɓa? Misali, kowane malami yana da syllabus ɗinsa. Sati kaza muka yi kafin mu tafi hutun corona, yana da shi a list. Zai duba me muka yi, me muka yi, me muka yi. To a wannan session ɗin da aka yi, me muka fara koyarwa? To idan an dawo makaranta, daga kansa ya kamata ya fara, a fara tuntuɓa karatun nan yana nan kafin na ɗora sabo. Idan baka tuntuɓa ka ji yana nan ba ka ɗora sabo, to ka yi aikin banza.
Za a sha mamaki kenan.
Za a sha mamaki.
Na'am.
Dan sai ranar jarabawa za ka gane cewar ashe ka yi gini ne akan me sunan abun nan, akan kwali. Ka ɗora bulo akan kwali. Ka kwali ai ba zai ɗauki bulo ba, don haka zai rushe. To ya kamata ka fara tuntuɓan na bayan ka ji ya yana nan. Idan baya nan, to ka yi ƙoƙari ka ƙara ɗora sabo.
Na'am. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Ana Yi Da Kai daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar Mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, Faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Malam Abubakar, kana bayani akan a duba karatun baya musamman a ɓangaren makarantun firamare da kuma sakandare. Sai ka ɗora daga inda ka tsaya.
To, abin da ma na manta ban faɗa ma batun farko cewar wannan karatu fa da za a koma ma na makarantar firamare karatu ne ba wai kamar ma yadda aka yi shi a baya za a yi ba.
Na'am.
Misali, gwamnatin Kano ta ba da sanarwar cewar za a koma makaranta ta firamare kuma ta ba da sharuɗa duka waɗannan matakan kariya da za a bi kowa zai amfani da su. Sannan kuma an ce firamare 1, firamare 2 za su je makaranta Litinin, Talata.
Na'am.
Laraba, Alhamis, Juma'a ba za su je makaranta ba. Saboda me ba za su je wannan makaranta ba? Saboda ana so a sami tazara sosai su yaran.
Social distance a turanci, na'am.
Yawwa, a turance. Su kuma 'yan aji 3 zuwa 4 zuwa 5 a wannan Litinin Talata ba za su je makaranta ba. Wannan Litinin Talata kawai 'yan firamare 1 da 2 ne za su je makaranta. Kaga za su yi amfani da ajin su firamare 1 da 2 da suke da shi a baya, sannan sun samu ƙari Ajujuwa kuma space wanda idan misali da ajin suna cin mutum 50, yanzu bai fi a sa mutum 15 ba ko 20.
Mm.
Kaga mutum 30 sai a sa su a wani ajin. Can ajin shi ma misali in yana ɗaukar mutum 50, bai fi a sa mutum 15 ko 20 ba. Tazara za a bayar, ba za a yadda wani yaro ya zauna a kusa da wani ba.
Mm. To mu dubi su yara, tunda muna maganar yanzu akan wanda yake firamare. Idan ka duba za ka ga yara ne yawancinsu ƙananu wanda shekarunsu yana ƙasa sosai, wanda daga shekara 6 ne abin da ya kai irin shekara 11 haka za ka ga su ne yawanci a makarantun firamare.
Su ne 'yan firamare
To irin waɗannan ɗaliban za ka ga suna ƙarƙashin kulawar wasu mutane ne, ma'ana iyayensu, yayyensu da sauransu.
ko wakilansu.
To wanne irin taimako ya kamata ko kuma wanne irin abu ya kamata su iyayen nasu ko wanda suke kula da yaran ya kamata su yi musu a daidai lokacin da aka koma aka fara karatu a makarantun?
To abin da ya kamata su yi shine kowane uba ko kowane duk wanda ya san yana kula da wasu yara, ƙannensa ne, 'ya'yansa ne, 'ya'yan maƙota ne ko marayu ko 'ya'yan abokanai, idan an tashi za a koma makaranta, da farko dole ne a yi tsafta.
Mm. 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 Mm.
Sai an yi tsafta. Za a wanke kaya, in sababbi ne ma za a ɗinka.
Mm.
Idan an wanke kaya a goge su su tsaf-tsaf, wanda kayansa suka yage a daure, a cije, a ɗinka musu sababbi.
Mm. Mm.
Dan abin zai baka mamaki yadda za ka ga wasu yaran musamman marayu za a tafi makaranta primary.
Mm.
Ana shiga makaranta ƙarfe 8, amma za ka ga wani har 8, 8:30, 9 saura yana hanyar makaranta. Ka gan shi duƙun-duƙun, kayan duk sun yayyage. To a nan nake bawa su wakilan waɗannan yaran shawara kuma su dubi Allah, in dai da hali yaran nan a kula da su, a canja musu uniform ɗinsu in dai ya mutu.
Mm.
Wanda kuma ba su da hali a yi ƙoƙari inda ya yayyage a taiwa tela ya ɗiɗɗinke, a wanke, a goge, ko ya dai yaro ya fito fes-fes.
Na'am.
Sannan safar rufe hanci da baki, kowane yaro sai ya tafi da ita makaranta.
Da baki. Mm.
Kuma a ban sani ba ko gwamnatin jiha ta yi shirin ba wa yara kyauta in za su je makaranta, amma su waɗannan wakilan iyayen ya kamata kowane yaro ko da za a bashi a makaranta su tanadan mai tasa wadda zai tafi da ita.
Yawwa, eh. Mm.
Idan an bashi, yawwa doka ne, idan ya je makaranta idan an bashi gobe sai ya amfani da ita.
Tunda doka ce. Mm. Mm. Na'am.
Tunda dama wannan ka'idar ta in ka sa ta ne a rana ka cire ta ta gama yawo.
Na'am. To akwai batu na kamar yadda muka yi magana da kai cewar revision na karatun da aka yi a baya. Wancan karon mun duba abin da ya shafi na karatun manya ne wanda suke a kamar karatun tertiary institution. To mu dawo ɓangaren ƙanana ƙanana, ma'ana 'yan firamare wanda karatunsu ana farowa ne daga ABCD.
Daga ABCD, eh.
To shi kuma me kake ganin malaman, tunda kai ma ɗalibi ne nan. To ya kake, me ya kamata malaman su kuma su duba idan an koma makaranta, su ma a yi musu revision ɗin ko kuma a'a a ɗora kawai a tafi?
Ai shi duk karatu karatu ne, kuma duk ɗalibi ɗalibi ne.
Eh. Eh.
Yadda manyan can ma in ma za su koma makaranta nan kusa suka manta da nasu karatun, to ina ga yara.
Eh. Na'am. Mm.
Su ma na san yanzu sun manta.
Mm.
Dole ne a ɗan ƙara tunasar da su, musamman 'yan aji 1, 2 zuwa 3.
Mm. Mm.
'Yan ABCD aka fara, to sai an faro ABCD nan
A samu a kammala ta.
a samu a kammala ta.
Na'am.
Dan in ba a yi wasa ba wani yaro in an tsaya a H, in an dawo yanzu ka ce mai ABCD ya manta.
Mm. Mm.
Amma in ka dawo daga farko ka ɗora mai, in kai nasara kai sa'a sai ya ɗora ya wuce.
Mm. Na'am.
Sai ka ga in misali ma na baya tunasarwa ne already dama ya sani, ya san karatun, mantawa ne za a yi akwai ko babu.
Tunda tunasarwa ne nan, yawwa, eh. Mm. Sai dai an tuntuɓa an ji akwai ko babu, yawwa, eh.
Yawwa, idan aka tuntuɓa aka ji yana nan to alhamdulillah sai a ɗora.
Na'am.
Idan baya nan to sai an ɗan bi yadda za a yi a samar da shi yadda zai zauna, sannan a ɗora wani na gaba.
To wacce shawara kake da ita ga ɗalibai Tun daga kan na firamare har wanda yake a level 4 na jami'a.
To, shawarar da nake da ita dai ba za ta wuce kowane ɗalibi ya tsaya ya jajirce ya yi abin da ya kamata, musamman harkar karatu.
Eh. Mm. Mm.
Shi karatu yana amfani ne da lokaci.
Mm.
In dai kai sakaci lokaci ya wuce baka tsaya ka yi abin da ya kamata ba, to shi wannan lokacin ba zai dawo ba, ya tafi kenan.
Ya tafi kenan.
Sai dai wani baya wani, sai dai ka tari wani lokacin a gaba.
Kuma wani baya wani karatu. Na'am. Mm.
Ai ko babanka malami ne, in dai ya mutu baka yi karatu ba, ai ba za ka gaji malantarsa ba, sai dai ka gaji littattafai.
Mm. Eh, gaskiya ne. Mm.
Kuma littattafai in dai ka gansu ka kalle su ka kalle su yau ɗaya biyu, musamman ka ji an ce suna da ɗan daraja, sai dai ka kira wani ya siya ka siyar mai.
Na'am.
Yauwa, ai ba a gadar karatu.
Na'am.
Dole ne kowa ya tsaya ya yi nasa.
Mm.
Idan ka tsaya ka yi naka, sannan makaranta da za a koma, in ma ka zauna a baya, misali wannan hutu da aka yi karatun ya wuce ka, yanzu ga dama ta samu. Idan an koma makaranta, muna fatan malamai za su yi ɗan tuntuɓi karatu na baya, wato revision, su ji karatun yana nan ko baya nan. A nan za ka yi amfani da damar ka, in naka karatun ka ɗan manta shi ko ya yi bacci, ka tashe shi, ka yayyafa mai ruwa, ka tsai da shi sosai, ka tabbata ya tsaya, sannan ka ɗora wani a gaba.
Na'am. Wanne ƙalubale ɗalibai suka fuskanta a tsawon lokacin da aka ɗauka ana zaune a gida?
To, ƙalubale,
Kai wakili ne na ɗalibai gaba ɗaya tun daga kan masu mataki babba har zuwa na firamare yawa.
eh, ƙalubale da aka fuskanta shine
Eh.
yara, ko in ce dukkanin ɗalibai, kashi 80 cikin 100 ba a san ransu suka yi wannan hutun ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ƙalubale na farko, wannan shekarar
Mm.
in ba a yi da gaske ba za a iya maimaita ta, domin an cinye rabin shekara a hutu.
Mm.
Ana maganar wata 8.
Mm.
Shekara muna da wata 12.
Mm.
12 an cire 8, saura 4, ai an cinye.
Saura huɗu. Mm.
Kaga wannan shine babban ƙalubale. Yanzu misali duk wanda yake lissafi zai gama makaranta nan da shekara 4, to lissafinsa fa ya tashi.
An samu ƙarin shekara ɗaya.
An samu ƙarin shekara ɗaya.
Mm.
Idan ɗan firamare ne yana firamare 4, misali in makarantar mai firamare 6 ce, yana tunanin nan da shekara 2 zai gama, to kaga shekara ɗaya ta ƙaru.
Mm.
Kaga wannan babban ƙalubale ne.
Mm.
Sannan misali in ɗan jami'a ne shi ko ɗan kwaleji ne, yana ganin yana makaranta baya samun lokaci da zai je ɗan yi buga-buga ko ya samu kuɗi, to ga hutu kuma ya samu, kuma kuɗin bai samu ba, buga-bugan ma ba a yi ta ba, to ina aka yi? An zauna a gida.
Mm.
A gida fa aka zauna.
Mm.
Yau dokan ma da ta ɗan yi sauƙi ne, za a ce yau a fito, gobe a huta, yau a fito. To misali ma in ka fito kasuwar, abin da ka nema yau a matsayinka na ɗalibi, duk dai abin da ka nema ba zai wuce abu 2 zuwa 3 za ka siya da kuɗin ba.
Mm.
In kana da babbar waya to a data ce, data za ka siya ko ka sa kati.
Mm. Na'am.
To ko ɗan zaman teburin mai shayi ko wajen mai indomi, a nan za ka cinye kuɗin.
Na'am. To a ƙarshe wace shawara kake da ita ga dukkan ɗalibai?
To, shawarar da na bayar dai a baya ita ce dai irin wannan.
Mm.
Shawara dai guda ɗaya ce.
Mm.
Kowane ɗalibi ya tsaya ya yi amfani da lokaci.
Mm.
A kullum ina magana akan lokaci. Lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Kowane ɗalibi ya san darajar lokaci, ya tsaya ya yi abin da ya dace akan lokaci. Sannan ya tsaya ya yi karatu na gaske ba na bogi ba.
Mm.
Akwai wanda suke yin karatu don takarda.
Na'am.
Don takarda.
Mm.
A ai ni kawai a ina zan tsaya ina wahal da kaina ina wani karatu, ai takardar kawai nake so, ina zan tsaya, ai kawai ina gama abin takardar nan da takardar zan nemi aiki.
Shi takardar kawai. Mm.
Shi ba wai karatun ya tsaya karatu mai inganci ba, kawai shi yayi sharp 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 yayi ya gama, a bashi wannan takardar ya ƙara gaba, ya samu abin yi.
Ya samu kwali. Na'am. Mm.
Shi takardar kawai yake yi wa. Na tabbata a kaso 50 na ɗalibai akwai wanda idan yana level 2 ka ce mai ya ajiye level 2 ɗin nan ya zo ga certificate ɗinsa na gama makaranta, Allah kaso 50 ba za su yarda su ci gaba ba.
Mm. Eh. Da gudu zai ajiye ya karɓi certificate.
Da gudu zai ajiye, dama dan takardar yake yi, dan takardar yake yi, to takardar kawai zai karɓa ya ajiye ya tafi.
Mm. Mm.
Dama ita yake yi wa. To ina ba da shawara a tsaya a yi karatu sosai, domin akwai inda takardar ba za ta yi amfani ba, ilimin shine zai aiki.
Shine zai Na.
Shine zai aiki tabbas.
Na. Duka duka anan ya kamata mu kawo ƙarshen shirin. A madadin shi Malam Abubakar Marni, sai kai sallama da masu kallon.
To jama'a, assalamu alaikum.
Ahmad Buhari ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad na gabatar bisa jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim, yake cewa sai an jima.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta baba.
Matashiya ta.